Ai, na gaya miki, tsabar daɗin girkin nan sai da kunne na ya motsi.
Abincin bai daɗi.
Ai ba ma wannan ba. Duk da ni inda safe ma ya kamata a ce na saba, amma abin da yake ban mamaki kullum girki kamar wani sabo ake sake yi na
Ba dai ya ma daɗi ba? Ai mun buƙatar maji haji sallah. Da mun buri na kenan.
Gaskiya ai ni zan ba da shaida.
Ya haddan gero zan
Ban ma baki labari ba. Kin san Umma da na kai mata girkin nan naki a ƙauye. Tun da ta ci girkin nan, sambatu na santi. Haba.
Allah ya sa.
Har zan taho nana ta mun take. Ita dai a yi miki godiya girkin nan mai daɗi waye waye na ce ka. Ai na ce ai Umma ai baiwar Allah nan in dai daga nan ne. To Allah fa ya Allah ya mata zaƙin hannu.
Ai ba komai, sai za a yi tafiya na gaba zan haɗa mata manya-manyan packs. Insha Allah. Girki special one za a yi mata.
Kuma ne?
Wallahi ai uwa.
Kar ki sangarta ta da yawa.
Ai uwa ce, in ba musu ba za a yi.
To gaskiya.
Addu'an su ke sa muke ci gaba fa.
To gaskiya.
Kar tsare ka da surutu, ya kamata ka motsa.
Amin ya Allah.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
Allah ya ba da abin da ake nema.
Amin.
Allah ya tsare mun kai.
Amin ya Allah.
Banda kalle-kalle.
Amin ya
Ni dai na gaya ma banda kalle-kalle. Yawwa.
Shi ne ko?
Allah. Ke ce tafi?
Salamu alaikum.
Sun yi da zuwa. Mana Kamilu.
Malam Mas'ud.
Ya gida.
Alhamdulillah.
Ya al'amura.
Alhamdulillah.
Ina ka tsinto inda kuma na muku tare.
Wallahi ɗan na ganta bakin titi tana ta nema wai tana ta neman Masa'udu Masa'udu. Banda abin inna ka taho Kano neman Masa'udu saboda Allah.
Lallai dai kam. Ai.
Tana cikin tambaya ina ƙarasowa wajen.
Lallai Allah ya taimaka.
Wallahi, wallahi sai na ce to mu taho kuma sai gashi ka fito.
Amma ya sa'a. Yanzu ban da abin in nake ma ki a taho haka ta cigiya.
Ka san sha'anin ɗa. Ba wani abu dole in taho neman sa. Wallahi.
To sannu da zuwa.
To ba komai Masa'udu, ba komai, ba komai, ba komai wallahi.
Allah ya bar zumunci. Allah ya saka da alheri.
To baba, Allah huta gajiya.
Allah ya maka albarka.
Amin baba, amin, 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 amin.
Mu je mu je daga ciki.
To Allah huta gajiya.
Sannu da zuwa. Eh nan ne bismillah. Sannu. Yawwa, ya kan rage miki.
Yau na gaji. Na sha tafiya. Na sha yawo. Allah dai ya sa ban ɓata ba. To, Allah dai da ya taimake ni kowa na gani sai in ce da Allah. Ko ka san wani yaro ana kiransa Masa'udu? Wani yaro ɗan fari dogo siriri. Wani ice bai sani ba, in ci gaba. Duk wannan tambaya ban sani ba, ci gaba.
Na irin wannan tambaya a birni, ai nan fa ba kamar ƙauye ba ne. Ai sai a nuna miki Masa'udu ya fi dubu.
Duk wanda aka nuna min, idan na duba na ga ba kai ba ne sai in ce ba kai ba ne. Ba kai ba ne. Sai in ci gaba.
Allah ya taƙaita wahala.
Sannu inna. Allah ya taƙaita amma dai ka an tafi. Sannu.
Sun
Sannu. Na gode.
wani abin da ya ban mamaki inna, na ga ba shekaran jiya jiyan nan na je muka har ƙauye ba, na kai miki ɗan girkin nan. To kuma shi ne na mamaki na ce ko dai wani abu ne ya faru bayan tahowa ta.
Babu abin da ya faru. Masa'udu, kuna nan kuna cin daɗi, ni ina can ina shan miyar kuka ta shi kaɗa.
Yaya zan kasa neman ka? Ai dole in nemo ka in zo in zauna kusa da kai, ni ma in ci daɗin da kake ci. Ba zai yiwu in zauna can ina shan wahala ba. Ina can ina shan tafashi kaɗa miyar kuka kullum.
To inna kuma
Ba mai ba nama. Ba Masa'udu.
Na ce inna kuma za ki iya zaman nan ɗin?
Me zai hana in zauna wannan daɗi? Ai daɗin ne ya janyo ni na taho. Can ba daɗi, ga wahala. Shi isa zaman ƙauye ai wahala ne. Kullum kai kenan a gona.
Gaskiya ne, kuma dama inna ke kika so ma ki wahala tunda na sai miki waya, ai da kin mun waya sai in je har tasha in taro ki.
Haba Masa'udu. To ina waya take? Na je ɗiban ruwa a rijiya ta zinduma.
Waya?
Yi mana. Ai wahala ce na gudo. Kullum ni ke na ɗiban ruwa a rijiya kullum. Haba Masa'udu. Gara in biyo ka wannan daɗi da kake ci, ni ma a ci da ni. Ba zai yiwu ka je ka yada ni a ƙauye ka zo kana cin miyar daɗi mai maiƙo mai magi mai nama. A'a, ba zai yiwu ba. Ai na zo mu zauna tare.
Allah kyauta.
Gaskiya ne wallahi ina ban ga laifin ki ba. Ai yanzu ma zan tashi in je in ɗora miki girkin nan. Bayan na gyara miki ɗakin ka miki shi cikin ɗaki wallahi.
Yawwa, yawwa ya albarka. Ci kuma
Ki ci ki kuma ci wallahi da mun dan ke ake nema. Yani.
Kamar ruwa da ɗan abinci na san inna ta kwaso yunwa ko?
Gaskiya akwai gagajiya.
wallahi na gaji.
Sannu, sannu.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da gidan Masa'udu.
Gaskiya akwai matsala. Ana wata ga wata. Kin dai ji abin da Umma take faɗa. Uzurin da ta zo da shi ta ce ita zama daram a gidan nan. To don Allah ni roƙonki nake. Kin san zama da iyaye shi ma wata jarrabawa ne. Don Allah ki yi haƙuri da ɗabi'un da za ki gani game da Umma. Na san dole wasu abubuwan za su zama kamar da ɗan takura.
Ya kake faɗa min abu kaman ba mahaifiyata ba ce ita. Ni fa uwa a duk inda take ina ɗaukan ta kamar ita ta haife ni. Ba dole ta haifa min miji. Miji guda fa sukutum ta haifa min. Wallahi zan kula da ita sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Allah sarki. Shi yasa nake ƙara son ki wallahi. Duk wata matsala ta waje kike kamar sake ci.
To kai ɗin da waye?
To gaskiya to Allah ya albarka. To sai a yi haƙuri duk wani abu da za ta yi sai a ɗan kau da kai a zauna dai lafiya har zuwa sanda Allah zai yanke zaman namu ko?
Ba komai, ba komai. Duk zaman tare ne.
Yawwa. Na san Umma da kwaɗayi.
Ga ai ko ga su can na gan su sun daɗa wayo. Guda uku zan kama. Wallahi in fidda su a yanka mata.
Ke? A gari? A'a, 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 a'a.
Kar mu yi haka, kar mu yi haka.
Ya fara me ake ta da kisan yabanya.
Ni dai kar mu yi haka da kai.
Ɗan jarin namu in kika ƙundige kika bararraka masa kuma
To ai ko inda ta ce jan miyan nan yau fa sai ta sha jan miya da kaji daga-daga a cikin ta kar mun haka.
to bi sa a hankali don Allah.
To biyu na ji ai.
A guda ɗaya ya ito ita kaɗai dai guda ɗaya ai duk cinta ya ishe ta.
Ai hadda mu.
Au, to ki ta zo ke mata ta miki da naki kwaɗayi. Ba matsala, to ki dai ba hankali.
Suna da yawa fa.
Duk da haka ai zara ba ta barin dami.
Wallahi. Duk za mu ci.
Ni kuma ko? Ta ji mu shiru. Ta ce ina suka yi.
Sai ma dan haɗa ta da girki kuma da girki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ayayya, ayayya, ayayya.
Biya.
San da dawowa.
Kai, in gani da ƙyar nake tattaka.
Wai saboda me to?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masa'udu,
Inna?
menene wannan? Kana da hankali kuwa?
Me ya faru inna?
Ubanka ne ya faru. Dama wannan sheƙaƙƙe ka auro? A nan a gabana za a yi wannan shegantakar?
Sheƙaƙƙiya inna, Balki ce fa baki shaida ta.
Ban shaida ta ba.
Inna, na ga Balki ce fa wani abu ta miki.
Ubanka ta yi.
A gabana za a yi wannan shaƙiyancin? Masa'udu? A gabana za a yi wannan shaƙiyancin? Da wannan shaƙiyancin zan zo in gani? Wani irin abu ne haka Masa'udu? Wannan sheƙaƙƙiya ka kwaso ka kawo mun? To ba za ta yiwu ba. Ba za ta taɓa yiwuwa ba. In dai ina gidan nan ba zan yarda da wannan shaƙiyancin ba. Da wannan kafircin. Ba zan yarda ba. Abin da nake so da kai, idan kana son in zauna a cikin gidan nan, to insha Allahu ta canja shiga. Ta canja shiga ko kuma ka sake ta mu je ƙauye a auro muku ‘yar uwa a yi auren musulunci. Wannan ai kafirci ne. Duba fa shigar da ta yi fa, duba shigar da ta yi, kuma ta zo gabana a wannan shiga. A'a, haba Masa'udu. Ke Allah koma ɗaki ki je ki sa zani da riga na musulunci. Auni kike ma wannan kallon sheƙewar? Za ki shige ko ba hali? Amma in kin daina yi wannan shigar ne zan haƙuri, amma in baki daina wannan shigar ba, har ina gidan da kike wannan shigar wallahi za ki ga ba daidai ba. Zan yaga miki mutunci, zan miki rashin mutunci. Kai, kar ka yi min magana. Ba na buƙatar magana. Haka kawai ka rasa matar da zaka auro sai wannan gantalalliyar sheƙaƙƙiyar, kuma a gabana za a yi shaƙiyancin? To bari in gaya maka da sake. Da sake ban yarda da wannan ba da sake. Sakewa kuwa ko ta gyara hali ko ka sake ta ka koma can ƙauye a baka wata. Muna da dangi. Wannan ma ba sa ka auro ta.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau Masa'udu.
Kun tashi lafiya?
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Muna nan ƙalau.
Wallahi lafiya ƙalau. Wallahi zan fita ba na ce bari in yi sallama a yi mana addu'a kuma.
Eh, Allah dai ya ba da sa'a.
Amin ya Allah.
To,
To sai na dawo.
jiya kuma sai na ga an yi miyar kuka.
Eh, ai dama akan ɗan canza lokaci zuwa lokaci.
Saboda kun ga na zo ne, shi ne aka yi miyar kuka, na baro kuka kuma yanzu na in ci kuka ba zai yiwu ba. Miyar nan ta dage-dage mai daɗi da ta kawo ni, to shi za a ci gaba da yi.
To insha Allah.
Ko dai ka bata kuɗi cefanen ne ta rage, ta kaɗa kuka ta miƙo min.
Ah, a ba ya za a yi ta rage kuɗin cefane in abin da ta rage.
To daga yau an daina bata kuɗin cefane. Ni za ka ba ma kuɗin cefane in faɗi abin da nake so a yi a gidan a yi. Amma ba zan kuma cin kuka ba.
To insha Allah za a yi haka. Insha Allah.
To ka je ka karɓo kuɗin ma daga yau ka bani.
Yanzu?
Eh.
Inna ai da an bari sai gobe sai a fara.
Ba an ƙi a bari sai gobe, kai kake da gobe? Ba Allah ne yake da goben ba. Ka je ka karɓo kuɗin ka kawo min nan kan ka fita. In faɗi abin da nake so a yi a gidan a yi. Haka kawai za ku rena min hankali saboda kun ga na zo na bar kuka can kuma yanzu kuma nan za a zo a yi kuka? Ba zan sha miyar kuka.
To inna shi ke bari in karɓo.
To karɓo, ina nan a kai.
Diya, don Allah ki yi haƙuri. Ba zan dai gaji ba da haƙurƙurtar da ke bisa ga al'amuran da suke faruwa a gidan nan. Kin san kowane ɗan adam akwai abin da Allah yake jarabtar shi da shi. Gaskiya ni idan akwai wani abu da Allah ya jarabce ni da shi bai wuce mahaifiyata ba. A kan idonki kina ganin abubuwan da suke ta faruwa. To gashi kullum abin da take zuwa da shi daban. Yanzu haka fitan nan da ni na je mai sallama kin san me ta zo da shi?
To wai kai wani zaunar da ni da kai a nan ka zaunar da ni ne don kai ta bani haƙuri ko me?
To ai abin ne. Ta ce daga yau kar a ƙara yin miyar kuka, wai kukar da aka yi jiya an yi mata laifi.
Miyan kukan da na yi na sama kifi ban da a ciki?
Ƙwarai kuwa. Kin ga duk sona da kuka sai da in haƙura kenan.
Kuma ba wannan ne ma abin da ya fi damuna ba. Yanzu haka maganar da take wai kuɗin cefane sai dai fa in rinƙa ba ta, ita za ta lissafa miki me take so a yi. To na san ba kowace mace ba ce za ta juri wannan.
To a mata yadda take so ne.
Ba matsala.
Ba damuwa, ai mahaifiya ce.
Ba damuwa.
A'a, ko kaɗan.
Shi yasa nake ƙara son ki. Saboda koyaushe kina ƙoƙari wajen bin duk abin da nake so. Na gode, Allah ya miki albarka.
Kar ka damu, duk yi wa kai ne.
To abin da dai za a yi dama kin ga ke lissafin mu da ke na wata miki. To ba zai canza ba daga yadda yake. Ita kuma zan yi ƙoƙari kullum zan samu abin da zan ba ta in ya so ta lissafa abin da take so a yi mata ko?
Ya komi haka. A'a, a'a. Honi na honi.
Amma dai a ci gaba da haƙuri.
A'a, ba komi. In an ƙi ji ai ba a ƙi gani ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Amin. In kuma an gani ba a ga da kyau ba.
Yanzu zan je sai in bata abin da zan bata in musu sai in musu. Na san dai za ta neme ki, amma da Allah duk abin da ta zo da shi ki haƙuri, kin ji? To wallahi ka ji dai matsalar da nake ciki. Na rasa ya zan yi.
Wannan sai ya zama matsala? Ai kamata in taya ka munna mahaifiyarka ta matso kusa da kai. Ta yaya matarka da ta same ka da haƙora 36 ka yadda cewa cimakarta ta zama mai kyau? Kuma wannan kana gaya min one time ka ɗauki abincin irin abincin da kuke ci ka kai mata, hakan ya sa ta biyo. Ai kaga cewar abin da take ci bai kai naku kyau ba.
Gaskiya.
A'a. To wannan matar da ka zo ka ajiye kake magana, wannan matar ce fa mai jiran ranar mutuwarka. Ai ba za ta samu abin da take so ba sai ran da aka ce ka mutu, ta mallaki gida, ta mallaki 'ya'ya, ita hangenta shine ran da Allah zai raba ku sai ka ji ana Allah ya raba ku lafiya. Amma mahaifiyarka ita kuma tun kana jariri roƙon Allah take, Allah raya min shi. Yau kuma Allah ya raya, kawai katsahan wata ta zo kuma shikenan sai ta samu abin da ya kamata a ce mahaifiyarka ce take samu.
Gaskiya dai ka dawo da hankali na kan saiti.
Ai kuskure ne.
Gaskiya.
Kaga zama da iyali fa magana ake ta ba a yaba ba, baka iya ba, kuma ba za ka gama ba. Sai ran da aka fita da gawarka.
Gaskiya ne.
Ai yanzu sai dai a taya ka munna mahaifiyarka ta dawo kusa da kai.
Gaskiya.
In ka ci mai kyau za ta ci mai kyau. Kuma Allah ya ninka maka lada riɓi-riɓi. Amma waccan da kumfar iska yanzu a zauna kulla yaumin ran da Allah ya hore maka kafa haka, to fa tunanin mutuwarka za ta koma.
Gaskiya ne. Ƙwarai ƙwarai, ga shi nan muna ta gani.
A'a. Ita kuma mahaifiyarka tun kana jariri ca take Allah raya min.
Wallahi har gobe kuma a yaron take ganin.
Au. To wannan kuma Allah kashe min shi take faɗa faɗa ne furta ne ba za ta yi ba.
Subhanallah.
Ta ci gado.
Gaskiya.
A'a.
Hello, Rufaida. Ya kike, ya gajiya? Eh. Wai, a'a. Wai da gaske ta haihun ashe. Hassana Sabo, don Allah mace? A'a, cikin Amina ai bai isa haihuwa ba. Dai shi kenan, ba damuwa, duk yanda ake ciki dai zuwa anjima za mu yi magana. Don Allah ki gaishe ta ki mata sannu kafin mu zo. Don Allah ki gaishe ta ki mata sannu kafin mu zo. To uwar ki. Na gode ƙawata, sai mun yi magana.
Mu ga wayan nan.
Na'am?
Mu ga wayan nan, kurma ce ke ne?
Waya.
Eh, wayan ki.
Je ki ya sai miki wata, na riƙe wannan.
In tafi ya sai min wata?
Eh, sabuwa ba.
Inna wayata? Kika ce
Idan ya zo zai sai miki wata, na riƙe wannan, kin san ta faɗa rijiya.
da ita na zo amma ba komai. Sim ɗin fa?
Duk ba za ki samu ba, in ya zo sai ya haɗa ya sai miki gaba ɗaya in yi amfani da su.
Su ma ba zan samu ba?
Yo, to ba sin a waya me zan da ki bar min har sim ɗin ki tafi, in ya zo ya sai miki wata. Ya haɗa duka da layukan ya siya miki wata. Ba da layin ya siya ya baki ba.
Su ma in haƙura da su kenan.
Eh, za a sai miki wata har layin. Kin ji?
Ba damuwa.
Da kirki zai sai miki wata. Ha? Wannan ni ta faɗa rijiya. Me kiya sai miki wata? Aikin banza aikin wofi. In ba shi ya sai miki ba ubanki ne ya sai miki.
Matuƙar ina son zama da mijina lafiya, dole fa sai na samar wa kaina mafita. Domin da alama inna ba ta zo gidan nan don a zauna lafiya ba ne. Don haka ya zama dole in nema wa kaina mafita.
Inna?
Eh?
Dama na leƙa na ga na ce to duk yanda aka yi zan
Alwala zan yi ta la'asar.
To an yini lafiya?
Lafiya.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Na dawo dama shine Bilki take ce min kin ari wayarta, shine na ce akwai wata lamba da za mu ɗauka a ciki, bari in karɓa sai mu ɗau lamba.
Na karɓi waya. Ba satatta ne ba.
Eh.
Karɓa na karɓa. Na ce idan ka zo sai ka sai mata wata.
To ba ara kika yi ba ashe.
Ba a rane ba.
To.
In ara abokiyar wasa na ce?
A'a.
Da zan ari waya? Sai aka sai mata wata kamar da aka sai mata wannan ɗin.
Haka ne, gaskiya ne. To da ita wannan matsalar ma da aka samu da yake ba ma ni na sai mata ba, dama da ita ta zo daga gidansu. Wallahi.
Ƙarya kake, da kuɗinka aka sai waya. Lokacin da kake zuwa gidansu kake ba ta kuɗin take ba ma iyayenta, gaya maka take? Da kuɗinka aka sai wannan waya, ka fito fili ka gaya min gaskiya. In baka sani ba ni na sani, ai ba ta yau bace ni.
To shikenan inna, ba komai. Amma yauwa na ce to a cikin wayar akwai layukanta, sim card ɗinta guda biyu.
To.
A bani sai in cire mata.
Du na haɗa na riƙe. In dai za a kira ni in kira shi kenan ba matsala, ka sai mata wata wayar da sim ɗin ka zuba mata ka bata.
Kin san shi sim inna dama mutum in ya hoton shi ake da details ɗinsa, komai nashi ne a jiki. To
To ni ba ruwana, za a ce na sata ne? Ai ba za a ce na sata ba, ba satatta ne ba. Ko kama ni aka yi zan in ce wayan ƴata ce ta bani in ci gaba da ita saboda tawa ta faɗi. Ehe.
Haka haka ne. Yanzu shikenan ba layukan kuma.
Za ka wuce ka ban waje ko ita ta turo ka ne? Idan ita ta turo ka ta zo da kanta gani.
A'a, a'a. A'a inna, ba ya za a yi ta turo ni?
Mu gwabza.
Shikenan ba.
Shiga gaban waje don Allah, kana son sun kuyi da kai kamar munafiki. Ni na ga wannan tabbata kai wannan masifa daga ina ta kullo ni, ka awo min jaraba da bala'i da masifa, to zan maganin ku daga kai har ita. Ehe. Haba. Ta turo ka ita ba ta da baki, kai ne tabbatacce za ka zo ka karɓi waya da wani har da wani sin. Sina-sinai ba sin ba.
Ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Wayo Allah, wayo Allah.
A'a, ina me ya faru?
Wayo Allah eh.
Me ya faru?
Wai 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 wai.
Sannu anti na.
Wayo Allah. Wai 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 wai. Wayo Allah. Wai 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 wai.
Sannu. Sannu, sannu ina.
Wayo Allah, wayo Allah.
Sannu.
Wayo Allah, na shiga uku, wayo Allah.
Kwanta ina kwanta kwanta.
To, na kwanta, ba zan iya kwanciya ba, wayo Allah, ba zan iya kwanciya ba.
Sannu. Kwanta ya. Ina zuwa, bari a nemo gishiri da ruwan zafi.
Buɗe buɗe ƙofar sha iska, wayo Allah, wayo Allah, wayo, wayo, wayo.
Sannu, sannu. Sannu ina.
Oh. Kawo mafici, kawo mafici.
Me za ki fifita?
Fuskata.
Ya.
Ya jiki nan ne?
Da sauƙi dai za a ce.
To me ya faru na ji ta tsagaita da ife-ife ne?
Ta ɗan samu bacci ne. Ai maganin bacci na bata.
Me Dole sai da maganin baccin gobe. To ni yanzu
Na rasa me yake damunta, me ya same ta haka?
abin da sai ihu take, sai ihu take. Sai ta take a bata motoci, a bata motoci. To ni yanzu da abin ma dalilin da nake son ji shine yanzu in maƙota suka tambayi dalilin wannan ihun na inna mu ce musu.
Eh to,
Dan dai ka san sun ji.
To ko allura bacci za a samu.
Baya da ɗan?
Mu je daga ciki. Inna, don Allah ki yi haƙuri, mu koma ki zauna jikin ya ƙara ƙwari in ma tafiyar zaki.
Ne ba zan mayar ba, gida zan tafi. Ba zan iya zama gara in tafi can.
Ki haƙuri don girman Allah ki haƙuri.
Yau cuta, gobe cuta, gashi kuma har na bige da gudawa.
Ai lalura ta san gidan kowa.
Ina tafiya da ƙafata ai ya zama to ina rarrafe. Ba don wannan magani ya kawo min ba na ƙarshen nan ya ɗan dakata. Ba zan iya zama ba, tafiya zan yi, gara in na tafi in mutu a can ɗan bara. A gidan nan ba zan zauna ba wallahi, tafiya zan.
Ke kin fi son ki komi ɗan bare mutuwa ɗan bare inna. Ki haƙuri don girman Allah ki haƙuri.
Gara in tafi can. Da Allah ki bari. Allah dai ba ku haƙuri, zan tafi.
Inna, inna ba fa wani abu kika yi mana ba, ni abin da nake laruran nan fa kin ga yadda kika sha wahala. Jikinki bai gama ƙwari ba, gara ko likita a samu ya ɗan ƙara miki ruwa in
Gaskiya.
Yayi ai yayi ƙwarin tunda dai na fito ni da nake rarrafe.
jikin ya warware.
Gashi kuma da ƙafata nake tafiya.
Inna, don girman Allah ki kaka nan ki haƙuri.
Dan Allah ki yi haƙuri, ni dai zan tafi. Zan tafi sai Allah ya ƙaddara saduwar mu. Allah ya sake haɗa mu. Na tafi.
Kin san inna in
Sai mu je ko da mu je in miki wallahi ki ci ki sha kunun aya. Ki sha magani ki daɗa gyagijewa inna.
Ba zan sha ba. Na ƙoshi.
kin san halin inna tun da kika ga ta kafe ɗin nan kawai ba komai, bari sai in kai ta tasha ta tafi gida kawai.
To ai abin ne ba daɗi ga jinya ga gudawa ga hawa mota.
Ba komai, Allah zai kai ni lafiya.
Wallahi to ya zan. Ta dai ci abinci yanzu ko?
Ba ta iya cin komai ba.
Ko ban tafi a mota ba na tafi a ƙasa.
A ƙas ta ɗan bare Allah ya tsare.
To inna ki je ko? Mu je ki bata abinci ko yaya ki ɗan ci wani abu inna.
Shi ne na ce ta samu ta ci wani abu.
Ni dai ba Ni ba zan sake cin komai ba.
Sai ki sha magani sai
Tafiya ta zan yi, ba zan sake.
Abincin ma ba za ki ci ba?
Ba abin da zan ci. Na je gida na kwaɗa kwaki in sha.
Bari kawai in raka ta.
ta ƙarasa ciki da daɗa hutawa wurin.
Yadda fa ta kafe a nan na ba ki san inna ba ne?
Ni ba inda za ni yanzu, gida zan tafi, gara in je in mutu a ɗan bare.
To,
Inna don Allah ba mutuwa za ki ba, cuta ba mutuwa ba ce.
cuta ba mutuwa ba ce.
To wannan gudawa ba don ka kawo min wannan maganin na sha ba, ai da ban san yadda za a yi ba, ruwan jikina ya ƙare, mutuwa zan yi.
Shi yasa wallahi na so ki zauna jikin ya ƙara ƙwari inna, ko ƙarin ruwa a yi miki.
A'a, ba na so, gara da in tafi gida in ƙarasa a can.
Shi kenan yi haƙuri, bari mu je to sai in kai ki tasha.
Sannu inna, sannu.
Ɗora ki a mota.
Amma da kin tsaya kin ɗan daɗa jin sauƙi don girman Allah.
Mu je.
Dan Allah ki ƙyale ni in tafiya ta, da na zo da ƙafata da ƙafata zan koma.
To inna sannu sannu inna sannu sannu, yawwa taka a hankali.
Ki haƙuri. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya sa kafara.
Bari mu je ko?
To Allah ya tsare inna.
Sai mun.
Na tafi, na tafi.
Allah ya tsare. Za mu zan zo insha Allahu. Allah ya tsare.
Allah ya ƙaddara saduwar mu, Allah ya ƙaddara saduwar mu.
Amin amin. Amin amin inna amin.
Na tafi.
Amin inna a gaida mutan ɗan bare. Na gode.
Bilki! Bilki!
Am ina?
Zo ki canja min wani kallon wannan ya ƙare.
To,
Yau, kin ga wannan kallon ya ƙare wajen faɗa.
Wajen faɗa?
Eh, canja min wani.
Kuma ba ki iya canja.
Kin ga kunun aya ma fa na kawo miki baki da kwaɗayi.
To ina.
Wallahi na ce bari in ga inna ta.
To Bilki ya albarka. Kina ji da ni.
Bari in To ya za a yi?
Ji. In ce ko ke kika yi?
Ya yi zafi. Ni na inna. Ya manya irin wannan manyan cin ne ba.
Garɗi ayar. In ƙara da sukari ne?
Da akwai wannan ɗinsa madara haɗawa a
Allah ya albarka, wallahi ya yi daɗi.
Amin.
Kullum ma da Allah ki dinga min irinsa.
Ki sha kullum in kina so, kullum zan haɗa miki.
Ina cin wannan daɗin ina za mu ainihin nan.
A ki zaman ki daren wallahi kullum zan haɗa miki. Ni daɗi? To ga shi wannan.
To Allah ya miki albarka. Na gode. Daɗin ne ya zaunar da ni.
Gashi na sa miki kwano. Idan ki sha kunun ayan nan fa.
Ai shan gishiri ba kai.
Wallahi ki sha in da wannan ma sai in haɗo miki wani.
Ai ni kullum ba ki dinga irin haɗa mu. Saboda na ji shi da garɗi wallahi.
Wallahi kin samu, kin samu.
Na gode, Allah ya miki albarka. Mu ga wayan.
Na'am?
Mu ga wayan nan kurma ce ke ne?
Waya.
Eh, wayan ki. Wannan sheƙaƙƙiya ka kwaso ka kawo mun? To ba za ta yiwu ba. Ba za ta taɓa yiwuwa ba. In dai ina gidan nan ba zan yarda da wannan shaƙiyancin ba. Da wannan kafircin. Ba zan yarda ba. Abin da nake so da kai, idan kana son in zauna a cikin gidan nan, to insha Allahu ta canja shiga. Ta canja shiga ko kuma ka sake ta mu je ƙauye a auro muku ‘yar uwa a yi auren musulunci. Wannan ai kafirci ne. Duba fa shigar da ta yi fa, duba shigar da ta yi, kuma ta zo gabana a wannan shiga. A'a, haba Masa'udu.
Kai, na fa kwaso gajiya.
Sannu ne, ai dole. An kwaso hanya.
Wallahi ni kin san me yafi damuna? Har yanzu na kasa gane menene takamaiman abin da ke damun inna. Kin ga wancan lokacin da ta kurma ihun nan. Haka dai aka yi ta fama, ban san menene abin da ke damunta ba har abin da ya zo ya abin nan kuma ana murna ta samu lafiya sai kuma ga wannan larurar. Yanzu ki ga yadda ta sha azaba ta wahala da wannan larurar gudawa.
Honi, Honi, me ya kamata mu girka mu ci? Ko ba ka jin yunwa? Ka ɗauko hanya ga gajiya, ai bai kamata mu zauna haka ba cin abinci ba ko?
Biya.
Me ya kamata mu girka?
Ina gaya miki matsalar inna kamar ki abin bai dame ki ba.
To honi in damuwa ya kake so ka ga damuwa a tattare da ni? Tun tana nan nake nuna damuwa. Ta tafi sai kuma mu bi mu dawwama cikin damuwa, ita a damuwa mu a damuwa, ba wani annuri ba farin ciki a gidan mijina. A'a haba honi.
To haka ne, amma ni abin da nake tunani kin ga yanzu ni da zaman nata a kusa da ni ma ai zai fi. Yanzu da ta tafi can in wani abin ya taso haka za a ta ɗaga min hankali a ta sani sintiri, amma in tana kusan kin ga duk abin da ya taso dole za mu tsaya har abu ya daidaita.
Tun da dai hankalinta ya fi yin can inda ta faɗa ɗan bare ka bar ta a can ɗinta kawai ta zauna, Allah ba ta lafiya. Yanzu me kamata mu ci?
Amma muna da sauran kifin nan?
Yana cikin firij. Wannan baki da son cin kifi honi.
Aikin sanin da farfesu za a yi.
Wayyo Allah. Ai ko akwai kayan miya zan je bararraka ma shi.
A gyara mu ɗan yi ƙara'i kwana biyu nan.
To dama ai ana ci duk da haka. Alhamdulillah.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaki.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayan ka ba su saba da hannuna ba, ga abin kare.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Peace Classes. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.